Lokatan sallah na farilla mu guda biyar ne ke ɗauka. Azumi na farilla mu kullum Ramala na muke ba shakka. Zakka sai wanda ta cancanta, mawadaci ba kowa ba haka. Aikin haji sai ko mai guziri mai iko shi ka zuwa Makka.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Fasulun. Malam ya shiga ta maganar ya raba waccan da wannan. An gama magana akan jinin al'ada, za a shiga na biki. Yace fin nifasi, cikin sha'anin jinin biki, ma'ana wanda mace in ta haihu yake zuba. Wanne fasu kalhaidi fi man'ihi, shi jinin biki hukuncinsu ɗaya da na al'ada a wajen duk abin da zai hana ya ce ba za a yi ba. Wa aksaruhu 60 yawman, mafi yawancin kwanakinsa shine kwana 60. To dama shi jinin biki jini ne wanda yake fita, shine aji na uku. Jini da yake a jikin mace kashi uku ne. Mafi kyan, kamar a ce group A ɗinsa, to shine wanda Allah yake tantance shi ya tace shi tataccen, to da shi Allah yake wato gina jikin ɗan da yake cikinta, shi yake taimakawa ɗan wajen ginuwar jikinsa. Group B ɗinsa kuma sai Allah ya ajiye shi a jikinta, sai ta haihu sai mai da shi ruwan da zai sha, shine ruwan nonansa. Group C ɗin shine wannan wanda ya gurɓace, sai Allah ya sake shi kawai, shi kenan sai ta fita, ta fita, sai ya zube gaba ɗayansa, shine jinin biki. Haka Allah ya ƙaddara musu kashi uku. Na farko mafi kyan shine Allah yake barin sa litakawinil janini, sai dinga gina jikin yaron da shi. Na biyun sai a ajiye mata shi, da ta haihu shi kenan sai ka ga kawai sai ya zama kuma ruwan nono, sai ɗan ya riƙa shansa. Na ukun shine zai riƙa zuba, shine radi'in mara kyau. Damu qablaha, idan jinin ya yanke kafin wannan kwana 60 ɗin, shine qablaha, kafin ita kwana 60 ɗin, wuladati, ko da ranar da ta haihu ne, ƙaddara a ce ranar da ta haihu ne sai kuma jinin ya ɗauke, aka duba duk alamu na ɗaukewa jini ya tabbata, ba wata alama cewa akwai ragowa, shikenan sai ta wanka a ranar, wasallat kuma ta yi sallata. Awa da haddamu, to idan kuma jinin ya sake dawowa bayan ya ɗauke ɗin, watakil ko a ranar haihuwar ko ba a ranar ba, kafin dai cika kwana 60 ɗin, sai kuma ya dawo bayan ya ɗauke. To idan ya zama tsakanin yin tsarkin da dawowar jinin, misali ta kwana 5 sai ya ɗauke gaba ɗaya, ko ta kwana 10 sai ya ɗauke gaba ɗaya, ko ta yi kwana 20 sai ya ɗauke gaba ɗaya, ko ta yi wata ɗaya ma sai ya ɗauke gaba ɗaya tsaf, ta yi wanka ta yi sallah, to bai sake dawowa ba sai da ya zama tsakanin wankan da ta yi tana ta sallah an samu kwana 15 da yin tsarki. Misali ta yi yau, bai sake dawowa ba sai da bayan an yi kwana 15 kawai sai kuma ta ga jini ya dawo, ko sama da kwana 15, kamar kwana 20 ko wata ɗaya. To na biyun da ya dawo ba jinin biki ba ne, ya zama haila. Shine bambanci. Idan mace ta yi jinin biki ta haihu, to bayan ta haihu tana ta jini na zuba, yana zuba, na zuba, kafin dai wannan cika kwana 60 ɗin, to sai kuma ya ɗauke, duk alamun tsarki ya tabbata, ta yi wanka, ta yi komai. Bayan ta yi wanka ta ci gaba da sallata da duk abin da take. Can bayan ya kwana 15 da ɗaukewar tana ta ibadarta, ko kwana 20 ko sama da haka, kawai sai kuma ta ga wani jinin ya dawo. To shine malam yake nufi, wannan na biyun da ya dawo baya cikin biki, haila ta yi kuma ta gama jinin bikinta, tunda ya zama tsakanin ɗaukewarsa da dawowarsa kwana 15 ko sama da haka. Wa illa, in ko ba haka ba, bai kai kwana 15 ba, Dumma ilal awwali, to sai ta haɗa shi lissafin na farko, tunda dama tana da kwana 60. To sai zamana bayan ya kwana 20 yana zuba, sai kuma ya ɗauke, ta yi wanka, ta yi komai, bayan kwana 10 da yin tsarki sai ya dawo. To yana dawowa sai ta ɗauko shi, sai ta haɗa da wancan, sai ta ce dama na yi kwana 20, to yau kuma kwana 10 da yin tsarki na, kuma kaga ikon Allah jinin nan ya dawo. To sai ta ce yau ya zama 21 kenan in ta haɗa da wancan. To tana lissafi, tana lissafi, tana lissafi, sai da ya kwana 5 sai ya ɗauke. To shikenan sai ta ƙara haɗawa, sai ta ce to yanzu da wancan 20 ɗin ga kuma 5, ya zama 25. Sannan kuma a tsakani akwai kwana 10, kwana 10 nan ga 25 ya zama nawa? 35. Tana ta lissafi, ta ce to yanzu daga haihuwa ta zuwa yanzu kwana 35, a cikin 60 an ci 35, saura 25. Ta yi jinin kwana 25, tana bin kwana 25. In ya dawo to, in bai dawo ba ya cike wannan 60 shi kenan. In kuma a tsakanin wannan kwana 25 ɗin da ya rage lissafin 60, to tana nan, tana nan, sai da aka kwana 15, aga saura 10 kenan. Ana yin 15, in ta haɗa za ta ce kwana 50. To yana dawowa, to wancan lissafin ya rushe, babu shi, ta shiga sabon lissafi, al'ada kuma ta yi, ba biki ba ne. Shine magana da malam yake yi. Wa kana min tamamin nifasi, sai zama cikar jinin bikin ne tun daga yanda lissafin ya tafi. To wannan shine abin da malam yake faɗa. To sai ake magana idan mace sai zama tagwaye ne a cikinta, tagwaye ne a cikinta, sai ta haifi Hassan, Husaini kuma bata haife shi ba. Sai aka ce idan ya zama tazarar wata 5 sannan sai ta haifi Husaini, sai aka ce ciki ɗaya ne, ana nufin wannan haihuwar haihuwa ɗaya ce. To amma sai malamai suka ce a'a, ciki ɗaya ne amma al'ada ta canja kuma, saboda tsakanin haihuwar Hassan zuwa ta Husaini an samu daɗewa. Inda hukuncin yake shine idan ya zamana a tsakanin wannan kwana 60 ɗin da za ta yi biƙin na farko, a cikinsa ne ta haifi Hassan, tana lissafi, tana lissafi, jinin yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, ba a samu wancan bambancin na kwana 15 ɗin ba. To ana cikin wannan lissafin 60 ɗin, jinin yana zuwa, yana ɗaukewa, yana zuwa ko yana tafiya, sai kuma ta haifi na biyu, to lissafin 60 ɗin zai zama. Amma idan da bayan ta haifi na farko ba ta haifi na biyun ba sai bayan kwana 60, to shikenan wancan na farko ta gama biƙinsa, wannan na biyu shi ma nasa 60 ɗin daban za ta. Amma in ya zama tsakanin haihuwar na farko da na biyu bai kai cika kwana 60 ba, misali tsakaninsu kwana 40 ko 50, to kawai sai aka ce biƙi ɗaya ne kawai, 60 ɗin nan za ta lissafa. Shi ne magana da malamai suka a cikin wannan. Sannan sai aka ce kuma zaƙi da mata suke fitarwa kafin su haihu, shi kuma wannan in yana zuba, to duk sanda za ta yi sallah, ko da tana da alwala, za ta wanke sai ta sake alwala. Ko da yaushe alwala za ta dinga yi in dai zaƙi yana zuba, ko da tana da alwala yanzu ta yi azahar, to kuma zaƙin yana fita, yana fita, haihuwa kuma bata zo ba, tana fitarwa, to kuma ba wani abu ta yi na bawali ko bayan gari ko rihi ba, a fitar wannan ya sa duk sanda za ta yi sallah sai ta sake yin wata alwalar, sai ta wawwanke abin da ya fita, sai kuma ta dinga yin alwala. Sannan idan kuma jini ya fara zuwa kafin haihuwa, irin wanda za ga jini ya fara zuwa kafin su haihu, to shi ma malamai sai suka yi magana biyu. Wasu sai suka ce a'a, kawai al'ada ce, wasu kuma suka ce a'a, kafin ta haihun ma ta fara biƙin, da ya fara zuwa daman ba zancen yin sallah, an azumi ne babu shi, ya karye, sai dai ta jira kuma ta haihu, tunda ya fara zuwa jinin, kaga alamun haihuwa ta zo, wanda sun ce ma ba a son wannan a ga jinin ya fara zuwa, yawanci za ga hankali yana tashi, Allah ya kiyaye. To wannan shine. To sai magana jiya wadda ya kawo mubtada'a, ya kawo mu'tada, ya kawo hamilu. To da aka kawo wadda ta fara, an faɗi cewa mafi yawancinsa kwana 15. Sannan mu'tada kuma wadda ta saba, ita dama tana nan akan al'adarta, ita ce kuma ta sake rabuwa gida biyu. Aka yi magana akwai muktalada ko mukhalada, wadda yake mata wasa wasa yake yi, yau ta yi tsarki, Gobe kuma ta yi al'ada. Kwana 2 tsarki, kwana 2 al'ada. Haka za ta dinga tattara wato adadin kwanakin da take yi. Sai kuma muktalifa, ita kuma mai hawa da sauka kenan. Ya danganta, lokacin sanyi sai ta kwana 7 misali, lokacin zafi sai ta kwana 3 misali, lokacin damuna kuma sai kuma ga kwana 5 take. Kaga ta zama muktalifa, mai hawa da sauka. To ita ma idan jinin ya tsallaka, to sai ta ɗauki mafi yawancin wanda take yin kwanakin da ya fi yawa. In kwana 7 shine ya fi yawa, to da shi za ta yi lissafi. In za ta yi wannan ƙarin kwana 3 a kan na 7 za ta yi. A lokacin zafi tana kwana 3, to kuma ikon Allah zafin ya zo, da ya ukun sai ya ƙi tsayawa, sai ya ci gaba. To sai ta bar shi a wancan da take yi na lokacin damuna kwana 7, sai ta bar shi. In ya kwana 7 ɗin, sai ta yi itibarin dama a al'adarta tana kaiwa kwana 7, to tana kuma da damar ƙarin kwana 3, shine sai ya zama kwana 10. Daga nan sai dai ta wanka ta yi sallah. To ta zama istihada. To mai istihadar shine aka raba su, sai aka ce akwai mubtadi'a mai istihada, mubtadi'a, akwai kuma mu'tada. Mubtadi'a mai istihada akwai mai tamyizi, akwai wadda ba ta tamyizi. Mu'tada akwai mai tamyizi, akwai wadda ba ta tamyizi. Mai tamyizi shine wadda take iya tantance jinin ma. To sai aka ce idan mubtadi'a ce da ta fara al'adar bata taɓa yi ba da ba sai wannan karan, to sai kuma ya zama Allah ya sa min ahli tamyizi, tana iya tantancewa. Da ya zo ɗin misali ya tsallaka ya wuce wasu kwanaki, da ya tafi sai aka ga cewa ta yi kwana 7 ko 5 amma jinin bai ɗauke ba. To za a iya tambayarta idan mai tamyizi ce, da ya kai kwana 7 ɗin nan, daga ran da ya fara zuwa yanzu yaya kalarsa kika gani? Sai ta ce eh, sanda da ya fara zuwa na gan shi baƙi ƙirin, kuma ina in zai taho ma zan ji ɗumi kuma zan riƙa jin wani wari. Amma yanzu tun daga jiya sai na ga kuma ya daina yanayin duhun, ya dawo kamar an yanka kaza, jini jawur, kuma ba wari ba ɗumi, kawai sai dai in ga jini yana zuba. To kaga tana da tamyizi, har ta tantance ta gane shi. To shikenan sai a ce to jiya kika ga wannan, jiya ya fara, ta ce to yanzu ki wanka, tunda ma ya canja kala kuma da yanayin ɗuminsa da warinsa da abin nan ɗin kalarsa ya canja, to wancan shine haila, wannan kuma da kika gani ba haila ba ce, sai dai kuma a nemi magani, ki wanka ki sallah. Akwai kuma tamyizin da za ta yi shi kuma na ƙarfin zuwansa, shi ma sai a ce to yaya ƙarfin zuwansa yake? Ta ce eh, wancan dai kwana 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, in ya zo dama da ƙarfi ike zuwa, ina jin ƙarfin zuwansa. Amma yanzu kuma wannan da nake gani shi kuma kawai sai dai dinga jin makakakaka, bayi da ƙarfin zuwa. Sai ce to mai ƙarfin shine al'ada, da ifin shine istihada. Kaga ta yi tamyizi, ga ta farko ta fara farin shiga ce, amma tana da tamyizi ta gane. To haka ita ma mu'tada take, ita ma ajin su ɗaya da wannan. Ita ma sai a tambaye ta to ya kika ga kalarsa? Ko da tambaya mace ta zo ta wa mutum cewa to kwanakin al'ada ta ya wuce har ta ƙara kwana 3 kuma amma ta ga ya tsallaka, to sai a tambaye ta kalarsa ya yake? Sai ta ce a'a, wancan na farko yana da duhu kuma yana da ɗumi kuma tana jin warinsa, amma wannan ɗin da ya zo sai ta faɗi irin wannan cewa ba shi da wari kuma jawuri yake. Sai a ce to daga ran da kika ga wannan ya zama istihada, sai ki wankan ki, ki sallah, ki azumi, ki komai. Ko kuma a tambaye ta to ya ƙarfin zuwansa yake, dama ta saba, sai ta ce a'a, ya sha bamban da yanda yake zuwa, dan wanda na saba da ƙarfi yake zuwa, amma wannan da ya zo ya tsallake kwanakin sai na ga shi kuma ba shi da ƙarfi. To sai a ce to wannan da ya zama ba shi da ƙarfi ya zama jinin istihada ne, ki wanka ki sallah, tana tamyizi. Wadda kuma ba ta tamyizi, mubtada'a ce, farin shiga ce, da kuma wadda take yar gari ta saba, su kuma su ma haka suke. Sai aka ce idan ya zamanto ba ta tantancewa, sai aka tambaye ta to yaya kika gani? Ta ce to ni dai wallahi ba zan iya ganewa ba, da yanzu da wancan ni ba ma na ni ban taba ma lura da wai ƙarfin zuwansa, da ƙarfi yake zuwa ko ba da ƙarfi ba, ni ban gane ba. Haka ita ma wadda ta saba sai aka tambaye ta to yaya kike ganin zuwansa? Ta ce wallahi ni ban tantance ba, da wancan da wannan ni duk ban gane ƙarfin zuwansu ba.
Kaga ba ta da tamyizi kenan. Ko kuma kalarsa, ta ce aini duk iri ɗaya nake ganinsa, da na farkon da har yanzu ban ga wani bambanci ba, duk iri ɗaya ne, bai canja mun ba, gaba ɗaya iri ɗaya ne. To shine ita kuma tana da hukunci guda biyu. Annabi alaihi salatu wassalam, hadisin Hamnatu bintu Jahashin kenan, yar uwan mai ɗakin sa Zainab bintu Jahashin, da ta zo ta tambaya ta ce ga yanda take, duk yanda Annabi alaihi salam ya faɗa ta ce ai ya wuce nan, ya ce ko kaza, ta ce ai ya wuce haka, ko kaza, sai ya zama ba ta iya tantancewa, ba ta tantance ba, sai ba ta hukunci biyu. To shine sai aka ɗora, sai ya ce abin da za ki yi shine tunda baki tantance yanayinsa ba, na farko bari in baki zaɓi biyu, duk wanda kika ga ya miki ki ɗauka. Sai ce ko ki mai da shi kwana 6 ko kwana 7, ya zama al'adarki ta zama kwana 6 ko kuma kwana 7, za ki tsarki kwana 24 a wata, ko kuma ki tsarki kwana 23 a wata. Kaga ya zama an cire 7 can ko kuma a cire 6. Sai ce to ko wannan ko wannan in kika ɗauka yayi, ko kuma ki ɗauki tsarin cewar in kika yi wannan kika ɗau kwana 6 ko 7 kika yi wanka, sai ki wanka ki sallah, jinin zai ci gaba da zuba, kin tafi akan wannan. Ko ki ɗauki kwana 6 ko ki ɗau kwana 7. To bayan kin yi wannan sauran sai ki bar shi kawai zai ta zuba ne, ana magani da sauransu, zai dinga zuba, amma za ki wanka ki sallah ki duk abin da za ki, amma duk sallah in za ki sai kin yi alwala, duk sallah in za ki sai ki yi alwala. Ko kuma ki ɗauki ɗaya zaɓin cewar ki ɗau mafi daidaiton al'adar mutanen garin kawai da ake yi, shikenan sai a ce to mafi yawancin mata kwana nawa suke a nan nahiyar tamu, sai a ce ai duk kwana 5 suke, ko duk kwana 7 suke, ko duk kwana 6 suke. Sai ce to sai a ɗauki daidai yadda mata suke na wannan nahiyar kawai sai a ɗora ta akan wannan. Sai a ce to ke ma yanzu an tsaida al'adarki akan wannan, tun da gaba ɗaya zaka ga watan a cikin jini take, shine ma'anarsa, jini kawai yake zuwa, ba ta tantancewa ba kuma ya ɗaukewa. To tunda ya zamanto haka yake, sai ce to shikenan sai a sa miki wannan tsarin, sai ki dawo miƙati na matan gari yadda suke yin al'ada. To kina yin wannan shikenan sai kuma ya bata wani zaɓi, sai ce in ƙawiti fa in ƙawiti, in za ki iya wannan, za ki iya ɗaukar wannan, sai ce to ga wani zaɓi da na baki, in ji Annabi alaihi salatu wassalamu. Sai ce sai fatu akhirir salata, salatar zuhuri, wato ajilil asra, ya ce sai ki jirkinta sallah azahar, in kin ja azahar to dab da la'asar to sai ki jawo ta, sai ki zama jam'an, sai ki haɗa su jami'i, amma me fagtasili summa tusalli, sai ki wanka sai kuma ki sallah. Yace amma in za ki iya haka haka, sai ce kuma sai ki jirkinta magariba, sai ki gaggauto isha, ita ma yake jawo ta sai ki haɗa, sai zama jam'i kike yi, shi ma da kin yi magariba da isha kafin ki igtasili ki wanka, sannan sai ki yi su. Sannan asuba ita ma kan ki sai ki wanka. Sai ce amma in za ki iya yi haka, ba za ta iya ba shikenan sai ta dinga yin na wancan ajin, duk sallah sai ta dinga alwala. Sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce wannan haza a ajabul amr ilayya, wannan shine abin da na fi so inda za ki iya, saboda shine anƙa, shi ya fi zama tsarki sosai, saboda duk lokacin sallah kin yi wanka, tun daga yanayin da al'adar ki take juyawa. To shine sai bata Hamnatu binti Jahashin. Wancan kuma na Fadimatu bintu Hubaishin ne, ita kuma da ta zo saboda ita min ahalit tamyizi sai bata wannan, wannan kuma bata cikin ahalit tamyizi, ita kuma sai bata wannan. To shine duk fuqaha'u sai suka fidda wato matsayin waɗannan masu istihada guda huɗu, wannan biyu, wannan biyu. To shine wannan hukuncin istihada da aka yi magana. Alhamdulillah. A sabon fasali ne, auƙati ne, ai sallah za a shiga kuma. Sabon fasali ne. Yau sai wanda yake cewa mutum zai iya yo taimama daga nan waje in shigo masallaci ibi, ake magana cewa ita farillar taimama ittisaluhu bis salati. To mai Mawahibul Jalili ya yi bayanai akan sharhi na Muktasar, inda malamai suka yi bayanai akan cewa mutum zai iya raba tsakanin Taimamarsa da sallah? Suka ce ba za a yi ba. So ake ittisaluhu bi salati fardun min fara'id tayammumi. To sai aka irin wannan tambaya da yayi, sai aka tambaya a cikin malamai, sai aka ce mutum ne sai yi sallarsa ko kuma bai yi ba, sai ya ga jam'i ana yi a masallaci, ya iya yin taimama kuma ya zo ya shiga masallaci don ya samu jam'i? Ko kuma ya yi tasa sai kuma ya ga ana yi, ya iya taimama kuma ya to ya shiga masallaci? Sai suka ce la ya juzu, saboda shi jam'i sai aka ce laisa mutarran ilaihi, domin shi jam'i ba ittirari ba ne, za ka iya sallah kai kai kaɗai kuma ta yi, domin shi jam'i ba farilla ba ne ba, a ce sai ka je ka yi sallah a cikin jam'i bai zama farilla ba. Suka ce to ita kanta ma taimamar idan abu ya zama to mustahabbi ne na ibada, to sai aka ce ka bar taimama, in ka samu ruwa kai alwala ya fi. To shine maganganun da malamai suka yi. Wahibul Jalil sharhin Muktasar, to shine duk suka yi ta fitar da wannan. Ƙarrafi ya ce kaza, Ibn Habibin ya ce kaza, wane ya ce kaza, Ibn Arfata ya ce kaza, kowa ya dinga kawo maganganunsa. Ibn Majishuna ya ce kaza, Ibn Shabuluna ya ce kaza, wane Ibn Maslama, kowanne da maganganun da ya yi. To sai suka ce kawai la ya juzu, ita so ake ittisaluhu bi salati. Har aka sake magana cewa to mutum ya iya taimama da ƙasan masallaci, sai aka ce a ai ko makabarta ce a ce gefenta akwai ƙasa amma ta zamanto ɗahiran, sai aka ce zai iya taimama da ita kuma ya sallah a gefen, amma kada ya sallah inda makabiri suke, ba a sallah a cikin makabarta inda kaburbura suke ba a sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baya nan aka yi magana wato abin nan annajasatul ma'fu an hako, wanda muka yi magana wanda aka yi mata abuwa, an ba da misalai da irin ko irin roba ɗin da aka sa mutum ko rauni jini na zuba da sauransu. Saboda idan ka ce za ka yi ihtirazin wannan daga jikinsa zai zama wahala, sai aka ce wannan ma'afuwun shikenan. Shine inda aka yi magana cewa wanda yake da wannan najasar a jiki a ce za a raba shi da ita a lokacin zai mai wahala, sai aka ce ka balalil basuri, kamar wanda yake da danshi na basir, wani za ga hajjini yake yi, sai aka ce wannan a ce ya je wanke, da ya dakan ya dama ya ƙara fito, aka ce wannan sai dai a bar shi haka. Ko kuma ya zamo wato sadidi ne, ya yi rauni kuma yana mugunya yana fitowa ko jinin, shi ma ba yanda zai yi, an sa bandeji an yi komai, haka zai yi. Ko kuma aka ce asarar hijamati, an masa ƙaho an tsatsaga, bayan an goge sai kuma ga yana tsatsafa yana fitowa, to shi ma wannan in a lokacin alwala ne sai aka ce almasuhu zai yi, sai ɗan dangwali ruwa ya shafa, amma bayan wannan idan da zai ci gaba da tsatsafowa babu komai. Sannan asarar dumali, gurbi na maruru, shi ma an matse an matse an matse sai ga wani hajjirwa yake a jikin rigar mutum tunda an matse abin nan, amma danshin zai riƙa fita. Sannan asarar baragisi, alama ta kuɗin cizo, wani za ga a jikin tufafinsa ya gadi ya yi dalli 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 kuɗin cizon, shi ma na asari ne babu komai. Sai wanda kuma na manta ban yi magana ba, igiyar masu wanki, ita ma an kama maganarta. Habulu ta masu wanki, masu sana'a wanki, su ma an kawo maganarsu. Sai aka ce to shikenan, sai aka kawo sun shanya wani abu, sai ake itibarin cewa a'a wannan abun ana zaton akwai najasa da ta taba, sai aka ce idan ya zama na igiyar ta riga ta bushe, bayan ta bushe aka zo aka ɗora wani abu babu komai wannan, ba komai wannan, yuɗahiru ma ba'adahu, saboda ya riga ya bushe wannan iska da sauran abubuwa, sai aka ce ya janye, saboda kuma yasiri ne abun, ba kuma gaba ɗaya igiyar bace ba ta kama a ce take da najasar ba. To shine maganganun da aka yi. Wannan da yake da roba ko da ya taɓa kawai ƙoƙari za a yi dai kafin ya sallah sai ya dudduba inda yake ya tattaɓa jikinsa sai ya goge, amma a ce sai ya cire ya je ya yi sannan ya da a kuma mayarwa, kaga wannan zai wahala. Ba komai. Eh, to wannan dama abin da ya kamata idan yana da irin wannan larurar to sai ya haƙura da shiga masallaci, saboda tunda najasa ce shi take fita a jikinsa kuma yana da larura. Tunda yana da larura ko a wajen masallacin zai iya sallar shi.
Zai iya sallarsa shi shi kaɗai tunda yana da larura, wanda ma yake da wannan ai larura ce babba, ya haƙura ya zauna ma zai fi, amma ya ce sai ya shigo ɗin zai ɓaɓɓata masallaci kuma da wannan, to shi kuma zai duba wato girma da daraja ta masallaci, bai kamata ya wannan ba. Shi yasa ma maganar da aka yi a can da ma aka yi lahilu li ghairil mutawaddi salatun wala kaza kaza, da aka yi maganar junubu, shi ma kaga shine aka yi maganar dalilin saukar ayar, sai Annabi alaihi salam ya ce to duk an rufe ƙofa, kowa ka wanda ya ƙara shigowa ƙofarsa ta da cikin masallaci. Sai ta sai na Abubakar, ita ce har yau tana nan, babu Siddiq, ta kaɗai ce ba a rufe, amma kowa sai ce a rufe. Sai malamai suka ce abin da ya sa Annabi alaihi salam ya ce a rufe, saboda ayar da ta zo cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabil hatta tagtasilu, sai ce to kowa ya rufe kofarsa. Sai aka ce itibari cewa za su iya yiwa wanda zai shigo hanyar masallacin ta zama hanya ce sun saba su wuce ta ci, zan je gidan wane, wane zai je gidan wane, to sukan shigo ta masallacin, wannan ma ya shigo. Sai aka ce za a iya samun mutum a lokacin watakil junubu ne, watakil yana da janaba ya shigo, ko kuma mai ɗakinsa za ta fita ta shiga gidan waccan, ita ma tana cikin al'ada, sai aka ce to za ta iya shigowa ta wuce. To saboda haka sai aka ce a kiyaye wannan. To sai kuma aka samu hadisi cewa al-metajil jami'i lil usuli fi ahadisir rasuli, sai ika magana sai ce akwai kuma wadda daga cikin sahabbai tana daga cikin masu istihada, ɗaya ce daga cikin matekun sahabbai ridwanullahi alaihim. Sai aka ce ana zaton mata Abdurrahman bin Aufin ce, wasu kuma sun ce a matar Dalhati ce, tsakaninsu dai. Sai aka ce a cikinsu ne ɗaya take da wannan matsalar. Sai waɗannan matan suke faɗa cewa idan ta zo sallah suna sa mata ɗastun, sai su sa wata tasa ko kuma su sa wani ya ƙyalle, saboda Annabi alaihi salamu ita ma Hamnatu sai ce to ki samo kursufu, ki samu wani ƙyalle mai kauri ki saka, sai ki toshe, sai ki kamar ƙunzugu. Sai ta ce ai ya fi haka, sai ta ce ai zubar da yake ya fi ƙarfin a sa wannan. To shine Annabi alaihi salam ya bata waɗannan shawarwarin, ki yi kaza, ki yi kaza. To ita kuma wannan suka ce suna sawa saboda suna shiga masallaci, idan sun zo shiga to sai su sa mata wannan, ko da abin zai ɗiga ko za ta zauna a wannan, to sai ta zauna a kai, saboda da asalan ba shimfiɗa a masallaci, to ita sai a sa mata, ko da abin zai ɗiga, zai ɗiga akan wannan, ba zai taɓa alfarman masallaci ba. To amma ya haƙuran zai fi, saboda zai iya taɓa kuma ya taɓa tufafin wasu, wasu su zo ba su sani ba sun taɓa najasa, kuma masallaci ba a san najasa ta shiga. Sai ya haƙuri har Allah ya ba shi lafiya. Allah ya kiyaye mu wanda suke da ita kuma Allah ya ba su lafiya, mu kuma kada Allah ya jarrabe mu, Allah ya kiyaye ya ba duk masu ita lafiya, mu kuma Allah ya kiyaye mu. Eh, alhamdulillah. Alhamdulillah.